Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Auren sirri.
Kashi na ɗaya, wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Lekki unguwa ce mai ɗauke da ƙarancin mutane da suke rayuwa a cikinta. Silent place ce saboda bata cika hayaniyar mutane da yawa ba. Unguwar ɗauke take da sanyin ni'ima mai daɗi sakamakon kusancin su da ruwan teku. Unguwa ce da ta tattara manyan ma'aikata da ƙusoshin gwamnati haɗi da manyan masu kuɗi. Ga tarin 'yan Yahoo Boys domin mafi yawancinsu sun fi sha'awar zama a cikinta. Rayuwar mutanen unguwar abar sha'awa ce, babu ruwan wani da wani, domin suna rayuwarsu ne tamkar a ƙasar waje. Plasnoros Family Estate. Estate ne mai ɗauke da tarin dangi a cikinta. Ga haɗin kai tattare da zaman lafiya, san babu hayaniya a cikin wannan familin. Kowa ka gani cikin nishaɗi da farin ciki zaka gansa. Ga tsantsan fahimtar juna da ke tsakanin wannan familin. Kyakkyawan family ne masu matuƙar ƙaunar junansu. Late Alhaji Muhammad Bello Kaliyal haifaffen garin Lagos ne, amma asalinsa Fulanin Kaliyal ne da ke jihar Kebbi. Sannan nan mai kuɗi ne, ya yi tashe tun a lokacin da duniya ke kwance, sannan kuma take zaman lafiya. Marigayi Muhammad Bello soja ne da ya taka rawar gani a ƙasar nan. Ya riƙe mukamai da dama a wancan lokacin. Ya rasu ya bar tarin dukiya da 'ya'ya da jikoki bala adadin. Gaba ɗaya familin Muhammad Bello babu talaka a ciki, domin sun gaji dukiya mai tarin yawa daga mahaifinsu kafin rasuwarsa kenan. Da ke shine babba a ɗakinsu, kuma Allah ya bashi tarin dukiya da 'yan uwa. Hakan yasa dan ganin ya inganta rayuwar ƙannan nasa, ya gina wannan katafaren estate ɗin mai zaman kansa, ya tattara kan 'yan uwansa suna zaune a ciki. Yana da mata guda huɗu, Hajiya Shema'u wacce aka musu aure tun saurayi da budurwa, tana da 'ya'ya 12, mata takwas, maza huɗu. Sai Hajiya Hauwa mai ɗauke da 'ya'ya 10, maza biyar, mata biyar. Sai kuma Hajiya Rabi mai 'ya'ya takwas, maza biyar, mata uku. Sai Hajiya Fatima wacce suke kira da Hajiya Shuwa, ita ma tana da 'ya'ya takwas, mata bakwai, namiji ɗaya. Babu abin da babu a cikin wannan estate ɗin, kama daga makarantar Islamiyya, wajen wasan buga ƙwallo, wajen exercise, wajen swimming pool, library, sannan ga wani katafaren hall da ke gefe wanda aka shirya shi da kayan ƙyale-ƙyale zagaye da kujerun zama. An gina shi ne musamman saboda taron sada zumunci wanda za su dinga yi a duk ƙarshen wata. Haka suka taso har zuwa girmansu cike da son junansu. A nan cikin dangi mazan suka zaɓi matan da nufin aure, matan ma suka zaɓi mazajen da suke son aura. Aka yi bikinsu a nan cikin estate ɗin, suka zauna tare da iyalansu har zuwa sanda tsufa ya cimma marigayi Muhammad Bello ya yi ritaya. Yayin da 'ya'yansa da 'yan uwa suka ci gaba da kula da estate ɗin. A lokacin Aliyu da Habib ne kaɗai suka rage da ba su yi aure ba saboda karatu. Bayan rasuwar marigayi Bello ne aka raba gado, Aliyu ya duƙufa wajen juya dukiyarsa. Ba abin da ya saka a gaba sai neman kuɗi, wanda a cikin ƙanƙanin lokaci ya garuta, ya yi fice, ya suna a duniya. Ya yi wa sauran 'yan uwan nasa fintinkau. Aliyu ya mallaki tarin dukiya da shi kansa bai san adadinta ba, haɗi da tarin companies a Lagos da kudancin Najeriya. Yana da gidajen sai da man fetur bila adadin. Shi ne mamallakin Aliyu Airlines. Yana da hannun jari da dama a kamfani daban-daban na ƙasashen duniya. Yana da gidaje a Abuja da sauran garuruwa. Tsananin neman kuɗinsa ne yasa bai ajiye iyali da wuri ba. Burinsa bai wuce a mace mai matuƙar kyau da tarin ilimin addini da na zamani ba. Garin neman kuɗinsa ne ya haɗu da Fadila a Indiya. Tun daga lokacin da Aliyu ya ɗaura idanunsa a kanta, ya ɗauki son duniya ya ɗaura mata, kasancewa ta kyakkyawar gaske ga tarin ilimi. Fadila ita ce ɗiya ta biyu a wajen iyayenta, su uku ne kuma, Ahmad ne babba, sai ita, sai Farida. Ƙin amincewa iyayenta suka yi da auren shi, a cewar su baƙo ne sannan kuma baƙin fata. Sai da aka kai ruwa rana da su sannan suka amince da auren. Ko da ya zo Najeriya da ita Fadila, bata wani shawu ya zama da familinsa ba, kasancewa ta mace ce mai tsananin son jama'a da son yara. A cikin kuma ɗan ƙanƙanin lokaci ta shaƙu da Suleiman da Mahmud. ‘Ya'ya ne ga yayyan Aliyu, sun shaƙu matuƙa da yaran, ta ɗauke su tamkar ‘ya'yan da ta haifa a cikinta, su ma kuma suna masifar ƙaunarta, da haka suke kiranta da suna Ummi. Duk abin da suke so ita ce take musu, bata rage su da komai ba saboda ba ta da rowa. Hakan ne kuma ya sake janyo mata wata soyayya ta daban a wajen dangi da iyayensu. Shekara ta 5 da aure, mutuwar mahaifinta ta riske ta. Zuwanta Indiya ne da za ta dawo, ta zo da ƙanwarta Fadila, ta haɗa su da Mahmud ta ci gaba da riƙe su. Sai da Fadila ta ɗauki sama da shekaru 8 da aure, sannan ta samu ciki, murna a wajen familin bai faɗuwa. Cikin na da wata 9 cif ta haifi Nasiruddin. Daga ita har Aliyu suna matuƙar son Dini tamkar numfashinsu. Dini ya taso cikin gata da kulawar iyayensa, dangi da sauran al'umma. Yana samun tsantsar kulawa fiye da tunanin mai tunani. Shi yasa ya taso a shagwaɓe, a sangarce, saboda kaf estate ɗin kowa ya san da zaman Dini.
Babban matsalar da suke fuskanta daga Dini shine rashin magana da bai yi. Da farko Fadila ta ɗauka ko kurma ne, sai daga baya ta gane cewar tsaban muskilanci ne kawai ya masa yawa. Duk tarin 'ya'yan da ke cikin wannan estate ɗin, Dini ya fita daban a cikinsu, ba shi da aboki, gaba ɗaya baya yarda da kowa, a koda yaushe yana tare da umminsa ko Farida ko su Mahmud. Tun tasowarsa yake da burin son zama soja, yayin da Ummi ke ba shi goyon baya wajen kiransa da suna soja. Haka zai je ya tasa hoton marigayi kakansa da ke manne a falon, ya sa a gaba yana ta kallo yana shafa fuskar tsohon yana murmushi. Sam shi ba shi da fara'a, balantana sakin fuska. Ko da yaushe fuskar nan tashi a haɗe take tamkar hadari. Dini na da shekara 8 ya gama primary school ɗin shi, aka sai mishi fom ɗin shiga makarantar sojoji. Ba a wani samu matsala ba ya samu sakamakon matsayin mahaifinsa da kakansa, saɓanin waɗanda ba su da gata. Domin a wannan lokacin idan dai kai ba wani ba ne ko ɗan wani ko ba ka da hanya a military school, to sunanka sorry, don ku kana ji kana gani military school zai gagare ka shiga. Bayan wani lokaci Farida ta samu miji a nan cikin estate ɗin, wanda shi ma ya kasance ɗa ne ga marigayi Muhammad Bello, wato Habibu, ubansu ɗaya da Aliyu, mahaifi ga Dini. Duk da Fadila ta nuna rashin amincewa ta matuƙa da nuna wa ‘'yar uwarta ta illa aurenta da Habibu, amma sai ta ga yarinya ta nuna tana son abinta, don haka ta ƙyale ta, kuma da kunya dai ta fito fili ta ce ba ta son jinin Aliyu, wanda ita ma kanta ta san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Habibu ya kasance babban ma'aikacin gwamnati ne, Director of Land and Housing Estate na Lagos. Yana da mata biyu da yara bakwai, Farida ce ta uku. Ko a lokacin da ya auri Faridan kuma, ta kasance mace ce mai tsananin haƙuri, duk da mijin nata bai kasance mutum mai adalci ga iyalansa ba, amma bata taɓa kawo ƙarar shi ga Ummi, mahaifiya ga Dini ba, domin ta san halin Ummi, san ba ta son raini. Shekarar da aka yi wa Suleiman da Mahmud aure, shekara ce wadda Allah ya wa mijin Ummi rasuwa, wato Alhaji Aliyu Muhammad Bello. Sun ji mutuwar farar ɗaya da yi, mutuwar ta yi matuƙar gigita Ummi. Dan bayan ya dawo daga masallacin asuba ne yake shingiɗe yana lazumi. Ko da Ummi ta ji shiru bai sake fitowa ba, sannan bai neme ta ba kamar yadda ya saba, wanda al'adarsa da zarar gari ya yi sha yake fitowa ko ya kira ta a waya, amma ta ji shiru. Nan ta shiga ɗakin nasa ta tarar da shi a kishingiɗe da carbi a hannunsa. Da fari ta ɗauka ko bacci yake yi, sai ta yi nufin ta tashe sa ya koma kan gado, amma sai ta ga alamar rashin motsi a tare da shi, da haka ta kai hannuwanta wajen hancin shi da ƙirjin shi. A lokacin ne ta ji baya numfashi, take ta zube a wajen asume. Har aka gama zaman makoki, Ummi bata san a wani hali take ba, dan bata cikin hayyacinta. Ko da ta farfaɗo ma sai da aka yi ta haɗawa da addu'o'i sannan aka samu kanta ta dawo daidai, dan mutuwar ta girgiza ta har ta kusan zautar da ita. Bayan wani lokaci su Suleiman suka ci gaba da tallafawa Ummi da Dini. A lokacin Farida na ɗauke da tsohon ciki, duk da ita ma ta ɗan jima bata haihu ba. Kuma har lokacin Ummi bata san ‘yar uwarta tana cikin matsala ba sai bayan da ta haihu. Lokacin ne Ummi ta ga komai babu, alhalin ga tarin dukiya kamar zai kashe Habibu. Gashi ya sake ƙara wani sabon auren, matansa sun cike huɗu cif. Ummi ta ci kuka kamar me, gashi tana cikin danginsu waɗanda suke tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ba daman ta ce za ta ɗauki wani mataki akan haka, don ta san yadda kansu yake a haɗe ba za su taɓa bata goyon baya ba. Da haka ta ci kukanta ta ƙoshi ita da ‘yar uwar tata. A hankali take furta mata kalmar, shi yasa tun farko na ce kada ki amince da auren nan naki da Habibu, ba dan komai ba sai dan gudun irin haka, amma kika nace ga irin abin da nake gudan maki kenan, amma kin ƙi ji. Sai kuma ta tsagaita da kukanta a hankali ta ce, ba yadda za mu da ikon Allah, sannan ga rabo a tsakani, amma duk da haka zan ɗauki wani matakin. Hakan ne yasa Ummi ta yi wa Habibu tatas bayan sun sake haɗuwa, saboda daman ita ba wani sakan masa fuska take ba, kuma yana shakarta. Kullum Ummi a can take wuni har ranar suna, yarinya ta ci sunan mahaifiyarsu Ummi, wato Mazinat. Shi ma Habibu ya yi hakan ne saboda ya wanke kansa a wajen Ummi, kuma ya yi nasara, domin hakan da ya sa Ummi ta ji daɗi sosai a cikin ranta har ta ɗan rage jin zafinsa. Sannan ba ƙaramin kuɗi Ummi ta kashe wa bebi ba, haka ma ranar suna Ummi ta yi rawar gani sosai. Bayan an yi suna ne Ummi ta samu Habibu akan dan Allah ya dinga kula da Farida, dan ita kaɗai gare ta, ba ta da kowa a duk faɗin Najeriya sai ita. Idan ma ba zai damu ba, za ta ba shi rabin dukiyarta ya ƙara akan nashi da duk wani abu da yake so. Ita dai burinta kawai ya kula mata da ‘yar uwarta. Habibu ya murmushi kawai haɗi da ce mata ya ji. Bayan wani lokaci Farida ta kuma samun wani cikin wanda tun yana ƙarami take fama da laulayi. Tun a lokacin Ummi ta dawo da Zinat zuwa gabanta. A kwana a tashi babu ya a wajen Allah har cikin Farida ya isa haihuwa. A wajen haihuwa ne ta ji jiki sosai, ko da ta haifi yaron ma bai zo da rai ba, sannan ita ma ta ce gagarinku. Mutuwar Farida ta shige Habibu matuƙa, ya yi kuka tamkaransa zai fita.
Dan shi kansa ya san ya babbar rashin da ba zai taɓa mai da irinsa ba. Ya yi rashin mata mai tsananin kirki da haƙuri da sanin darajar miji. Allah sarki Ummi, kusan har ta fi Habiba jin mutuwar tilan 'yar uwar tata. A wannan lokacin ne riƙon Zinat ya dawo wajen Ummi kacokam. Ummi ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗaura Zinat, tana mugun ji da yarinyar tamkaranta, kwata-kwata ba ta son abin da zai raba ta da Zinat. Bugu da ƙari tana ɗebe mata kewar 'yar uwarta Farida. A lokacin shi Dini yana SS1 a Nigerian Military School da ke Zaria. Dini san ba halinsa ɗaya da Ummi ba. Ko da yaushe ka gansa fuskar nan tasa a ɗaure take a cunkushe, babu wani fara'a, ga shegen muskilancin tsiya, sai dai mugun kyakkyawa ne na ƙarshe ajin farko, wato first class. Gashi da masifaffen iya sa kaya, kallo ɗaya zaka masa ya gigita ka, ka ji ya shiga ranka farar ɗaya. Saboda tsaba kyawunsa sai shegen shiga ran mutane, domin kusan 'yan matan cikin estate ɗin suna masifar son sa, yayin da yake girma kyawunsa kuma na sake bayyana haɗi da muskilancinsa. Tun da Zina ta dawo gidan, magana bata taɓa haɗa su da Dini ba, ko gaishe shi ta baya amsawa in dai ba idanun Ummi ya gani ba. Yana da matsanancin tsafta wanda kusan a wajen Ummi ya gaji wannan. Cikin haka ya kammala karatunsa na secondary school, ya wuce NDA, burinsa kenan na son zama cikakken soja, yayin da Ummi ke sake ƙarfafa masa gwiwa da bashi goyon baya. Ban san yadda zan kwatanta muku halinsa ba, amma ya kasance mutum ne shi mai bambancin ra'ayi da na sauran mutane. Bayan ya kammala karatunsa, ya fito da mukamin second lieutenant, star biyu kenan. Zaune Zina take a falo tana kallon wani series film a Zee World, My Late Home. Ta yi zurfi a cikin kallon fim ɗin, gaba ɗaya attention ɗinta na ga kallon. Ita kaɗai ce a gidan, Ummi ta shiga cikin estate ɗin yin barka. Nan ta ji ƙarar bell, wanda shine kusan karo na huɗu da ta ji ana dannawa. Cike da jin haushi ta miƙe don ba ta son abin da zai ɗaga ta daga kallon da take yi. Tana buɗe ƙofar, ba ta tsaya ganin waye ba, ta juyo abinta ta koma mazauninta. Sallama ta ji haɗi da shigowa. Ɗago kanta kenan da niyya amsa sallama, sai ta ga mutum a tsaye ƙiƙam sanye da sabon kayansa na sojoji. Gaba ɗaya Zina ta gigice haɗi da rikicewa tsabar tsoro, don ita Allah ya ta da masifar jin tsoron soja. Take cikin ta ya ɗauki ƙugi, amma still idanunta na kan shi, ta tsare shi da su. In ina ta so mai wa alaik, ya dakatar da ita da hannun shi yana zabga mata wata uwa harara. Muryarsa a kausashe ya ce, "Yau kika fara gani na da har zaki wani tsare ni da idanu, ko na canza miki ne?" Da sauri Zinat ta girgiza masa kai. Kai tsaye ɗakin Ummi ya nufa, tunda bai ganta a falo ba, ya san tana ɗakinta. Zinat tana kallonsa ta kasa ɗauke idanunta daga gare sa har san da ya dawo, fuskar nan tasa a haɗe take. Ya ce, "Ke dan iskanci kina kallon mutane ba za ki iya cewa Ummi ba ta nan ba, kin wani tsare mutum da idanu tamkar na macijiya." Ya faɗi hakan ne kasancewa idanun Zinat 'yan.